Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku wani sabon labarin mai taken Nisan Jifa, wanda Maman Boy ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Misalin ƙarfe 2:46 na dare, sautin kukan mama da ke fita ƙasa-ƙasa shine ya tashe ni daga nauyin baccin da na yi nisa a cikinsa. Cikin baccin da ya mamaye idanuna, na buɗe idanuna na tashi zaune cikin fargabar ganin mama a wannan yanayi. Zaune na ganta a gefen madaidaiciyar katifar da nake kwance a kai. Lokaci zuwa lokaci takan share hawayenta da bayan hannunta. Cikin tsananin bugawar da zuciyata ke yi, na yi saurin matsowa kusa da ita. Muryata na rawa na soma tambaya, "Mama, don Allah me ya faru kike kuka cikin wannan tsohon daren da ya kamata a ce kina kwance kina bacci? Wani ne ya rasu ko ko rashin lafiya ne?" Na ƙarashe tambayar ina mai kafe ta da idanuna cikin tsantsar damuwa. Sai ta yi kamar ba za ta kula ni ba, tana ci gaba da share hawayenta. Kafin ta bani amsa ba tare ta dube ni ba ta ce, "Babanki Musa ya kuma dawowa jiya." Jin takaitacciyar amsar ta sai da hantar ciki na ta kaɗa. Na fiddo da manyan idanuna ina mai ambaton sunan Allah tare da fe na da nake ji kamar zuciyata za ta faso ta cikin sa. Cikin firgicin amsar da za ta kuma bani na sake tambayar ta, "To mama, me ya sake faɗa miki?" Sai a lokacin ta dube ni da damuwa sosai akan fuskar ta ce, "Tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta ƙoƙi. Ya dawo ne game da zancen aurenki. Ya jaddada min cewa matuƙar baki fitar da miji ba, tabbas shi da 'yan uwansa za su fitar da hannunsa daga al'amuranmu." Ta ƙara shi zancen cikin karyewar zuciya. Shiru ne ya biyo baya a tsakaninmu. Dukkaninmu muna cikin damuwa. Ni kam jikina ya mutu sosai. Muryata na rawa. Na ci gaba da duban mahaifiyata na ce, "To mama, yaya za mu yi? Zan ɗauki kaina ne na kai gidan miji don kawai suna buƙatar su ga sun aurar da ni? Tun bayan rasuwar Abba suka sanyo mu a gaba da zancen aure. Sun hana mu sakat. A iya sani na ba aure sai da miji. Ni waye nake da shi ne mama?" Na idar da maganar cikin rawar murya da zirarowar kwalla mai ɗumi. Ba maganar auren ce tafi damuna ba, illa yanda suka sako min mahaifiya a gaba duk sun ɗaga mata hankali. Muhibba, yanayin yanda mama ta kira sunana ya tilasta min sake dubanta da nazartar yanayinta cikin cunkushewar zuciya. Burin kowace uwa bai wuce ta ga tare ni yaranta sun girma ta aurar da su ba, musamman 'ya'ya mata. To kamar dai ni, burina bai wuce na ga na aurar da ke ba Muhibba. Shekaru ƙara ja miki suke yi, a kullum na kalle ki hankali na tashi yake yi. Ta yanda kyakkyawa kuma dirarriyar mace kamar ki a ce babu tsayayyen namiji. Kina da sura da kyawun da zai ja hankalin dukkan wani lafiyayyen namiji, amma na rasa ganewa. Muhibba, yanzu fa kina cikin shekara ta 27 ne a duniya. Kin yi secondary, gaba da secondary ma kin gama. Ga wannan lalurar taki. Muhibba, ta ya kike tunanin zan samu nutsuwa ina kallon ana ɗauki ɗaiɗai da abokananki da kuma ƙannan ƙannanki suna ta shiga gidan auren su amma ke shiru? Ga masifar yayan Musa da sauran ƴan uwansa sun taso ni a gaba. Ga neman maganin wannan lalura taki da har yau babu wani sauyi. Ni kam ya suke so na yi ne? Tunda na so jin kalamanta suka daɗa haifar min da damuwa da ɓacin rai. Kafe mama na da idanu da suka soma sauya launi, na girgiza kaina na ce, "Dan Allah mama, kada damuwar mutane ta saka miki rauni a cikin imaninki. Ni a sani na aure da mutuwa lokaci ne da Ubangiji ne kaɗai ya sani, ko babu mahalukin da ya isa yi wa Ubangiji shishigi a cikin lamuransa. Kuma bawa ba zai wuce kaddararsa ba ko kuma ya tsere wa lokacinsa. Idan lokacin ya yi, imma aure ko mutuwa dole ne ya yi. Mama, tunda kin manta waɗannan, ki ba da sadaka ta aure kowa ma ya huta, ko kuma a cikin su baban Musa duk wanda ya gaji da ni ya zo goben nan ya aurar da ni." Na ƙarashe maganar ina fashewa da kuka kafin na koma na kwanta ina ci gaba da rero kuka na. Kasa magana mama ta yi, tabbas abin da na faɗa mata gaskiya ne, sosai jikinta ya yi mata sanyi. Nakan jiyo yadda take karanto hasbunallahu wa ni'mal wakil domin samun sa'ida a zuciyarta. Wannan dare daga ni har mama ba mu ji daɗin bacci a cikinsa ba. Washe gari kuwa ko da na tashi na gama ayyukan gida baki ɗaya kamar yadda na saba bayan mun yi kari. A ɗaki na samu mama na bata haƙuri akan kalaman da na faɗa mata a cikin ɓacin rai a daren jiya. Na san ban kyauta ba, nuna min ta yi babu komai, tare da kwantar min da hankalina da kuma nasihohi. Na daga cikin larurar da mama take kira ina tare da ita, idan raina ya ɓaci nakan gaza iya riƙe kaina har sai na sama wa zuciyata nutsuwa ta hanyar huce abin da aka yi min. Duk da tarbiyya, kamewa da nutsuwar da mutane suka shirye da ita, sai dai hakan baya hana ni rikidewa idan har raina ya ɓaci. Da yamma kuwa gidan su Hindatu na nufa domin za mu Mu je kasuwa fitar da ankon bikinta. A ƙarshen layin mu gidan yake. Ni ce kuma babbar ƙawarta, kuma ita kaɗai ce ƙawa da ta yi saura a cikin ƙawaye na wanda ba su yi aure ba. Gashi ita ma watanni 3 ya rage ta yi aure ta tafi ta bar ni. Ban fiye saka kaina a cikin damuwa ba, duk da ina ganin yadda ƙawaye na ke ririta kansu fiye da ni don kawai suna da aure ni ba ni da shi. Ni kaina ba wai na rasa masu sona ba ne, tsayayyen da zai fito neman aure na ne ba ni da shi. Kuma duk waɗanda ke zuwa gona babu wanda nake jin sa a raina samsam. Zuciyata jinjira ce, bai taɓa rayuwa da son wani ɗa namiji ba. Ban san ya shauƙin so yake ba, sai dai na ji ana misalta shi. Shin wani farin ciki ne ake samu a cikin soyayya? Ban sani ba, ban damu kuma da na sani ɗin ba. Ni dai fata na Allah ya bani miji ko da bana jin sa a zuciyata na yi aure, ko babu komai na sama wa mama nutsuwa, kwanciyar hankali da kuma maslaha. Sunana Muhibba Aliyu, haifaffiyar garin Bendel, ɗaya daga cikin manyan jihohin da Najeriya ko in ce Afirka ke alfahari da tunƙaho da shi. Gari ne mai tarin ni'ima, albarkatun ƙasa da man fetur, garin wayayyun mutane, Fulanin usul kuma 'yan boko, masu riko da al'ada, garin da ke takama da kiwo da kasuwanci, garin da aka fifita sarauta fiye da gwamnati. Gaba ɗaya asali na iyaye da kakanni a cikin garin suke. Mahaifina Malam Aliyu na jima ban ga mutum mai sauƙin kai da kawar da kai akan abu kamar sa ba. Haka kuma kaf 'yan uwansa ya fi su sanyin hali. Hakan yasa tunda Allah ya haɗa shi da mahaifiyata Amina babu wanda ya taɓa jin kansu, domin halayenta ya yi shige da nasa. Hakan yasa yake matuƙar ƙaunarta da nuna mata tsantsar soyayya fili da baɗini, domin ita ce farin cikinsa kuma nutsuwa a tattare da shi. Ta fannin zamantakewar gida, mahaifiyata ko kaɗan ba ta jin daɗin zama da Habiba. Matar ɗaya daga cikin yayyen mahaifina kenan da suke uba ɗaya, domin kusan shi ne ƙaramin su kuma shi kaɗai ne mahaifiyarsa ta haifa. Zama da facala ita ce ƙaddarar Amina, saboda gidan na ɗaya daga cikin gidajen da mahaifinsu ya bar musu gado. Hakan yasa ba su da wahalar muhalli, domin mahaifinsu babban ɗan kasuwa ne a lokacin rayuwarsa. Ƙararren Inna Habi ta nuna ba ta ƙaunar Amina, musamman yadda mijinta ke ririta ta da kulawa da tsayuwa a dukkan harkokinta na buƙatar rayuwa. Kusan ɗawainiyar 'ya'yansa da ita kanta Inna Habi ɗin a kansa take, duk da ba kuɗi gare shi ba, amma ya fi Baba Yahaya rufin asiri da kuma son kyautata wa ɗan uwa. Inna Habi bata tsaya a nan ba, sai ta shiga ta fita ta cusa wa Baba Yahaya jin haushin Malam Ali da hasadarsa, ta yanda komai ya yi masa baya burge shi, baya yi masa gwaninta. Tun Malam Aliyu bai fahimta ba har ya fahimci ɗan uwan nasa, ya kuma fahimci makircin Habi da take son raba shi da ɗan uwansa da kuma hana matarsa shan ruwa a gidan mijinta. Babban tashin hankalin Habi bai wanzu ba sai ta ga Amina na da ciki, ita kuma ko batan wata bai taɓa yi ba. Ta nuna damuwa matuƙa ta yanda sai da kowa ya gane mata. Daga ƙarshe dai cikin Allah ya ba zai zauna ba ya fice. Sosai Malam Aliyu ya shiga damuwa, daga ƙarshe ya fawwala wa Ubangiji. Abu kamar wasa haka Amina ta dinga fama, da zarar ta samu ciki bayyanarsa ke da wuya sai matsala ta zo ta zube. A lokacin matuƙar tashin hankali Malam Aliyu ya gama tsintar kansa a ciki. A lokacin da ta samu ciki na shida ta ci wahala sosai domin cikin bai fita ba, amma kowane lokaci cikin zubar jini take. Magani an yi har an zuba sarautar Allah idanu, amma dole ka tausaya wa Amina. Haka ciki har ya tsufa ya isa haihuwa tana fama, har ta haifo kyakkyawar diyarta da ƙyar, yarinya kyakkyawa, don kuwa dukkan wanda ya ganta sai ya yi fatan samun kyakkyawar jaririya irinta, don babu inda ta baro Malam Aliyu. Shi ɗin mutum ne mai kyau irin na asalin Fulanin nan. Ita kanta Amina ba daga baya ba. Tun a ranar da aka haife ta Malam Ali ya yi wa ‘yarsa huɗuba da suna Muhibba. Yarinyar ta taso a cikin gata da kulawar iyaye. Duk san duniya sun ɗora mata domin ita ce tilan ‘yarsu. Sai dai duk da wannan soyayyar hakan bai hana su yin tsayuwar daka akan tarbiyyar ‘yarsu ba. Ta fannin Inna Habi kuwa duka biya biya jagule mata, bakin ciki ya hana ta zama sakat, musamman da ta ga al'amuran Malam Ali na bunƙasa ta fuskar kasuwanci, har ya yi silar samar wa ɗan uwan nasa jari a cikin kasuwancinsa wanda zai dinga juyawa shi ma. Muhibba kuwa babu dama Amina ta ajiye ta a tsakar gida, sai Habi ta hambare ta, wani lokacin ma sai ta ji sautin kukan yarinyar. Tsantsan ƙiyayyar da take nuna wa iyayenta shine ya shafe ta, musamman yadda kowa ke ƙaunar yarinyar don akwai ta da saurin shiga rai. Bayan wasu 'yan shekaru Muhibba ta fara tasawa. Lokacin da ta shiga shekaru 5 zuwa 6, a lokacin ne wasu sabbin al'amura suka fara bayyana a gare ta wanda ya fara baiwa iyayenta tsoro. Ɗabi'unta ba kamar na sauran yara ba ne, yanayin ƙuruciyar Muhibba zai saka ka kokwanto shin ƙwaƙwalwarta ƙalau take ko kuwa, amma lokaci ɗaya ba za ka sanya ta a cikin jerin irin yaran nan masu matsala ta ƙwaƙwalwa ba. Yanayin lamarin nata ne dai akwai abin dubawa, musamman iyayenta da suka fara ankara da yanayinta. Wasa-wasa abu ta'azzara yake yi har ta kai wani lokacin haka za a maido da ita daga makaranta ko motsi ba ta yi, numfashinta kuwa kamar zai bar gangar jikinta. Kuma a duk lokacin da za ta Farko da matsanancin ciwon kai za ta dawo hayyacinta, don wani lokacin ma sai ta kwana ta yini ba ta ganin komai. Matsanancin tashin hankali Malam Ali da matarsa sun shiga, sun fantsama nemo wa 'yarsu magani babu hutu. Haka dukan wani masoyinsu cikin taimaka musu yake yi da magunguna ko za a dace. Duk da wasu masu magungunan idan aka je wurinsu sukan ce baƙaƙen iska ne a kanta, kuma tun a ciki aka haɗa ta da su, wato ture aka yi mata, kuma wanda ya yi aikin ganin bayan yarinyar yake so ya yi. Sai dai duk inda Malam Ali ya je gurin malamai don neman taimako da addu'o'i, abin da suke sanar masa bai taɓa kama zancen nasu ba, domin baya so fitina ta ɓulla a cikin gidansu shi da Yaya Haya da iyalansa, don tabbas idan ya fitar da zancen nan babu wanda zai wanke Habi. Abunka da ƙananan maganganu na mata nan za a ɗauki maganar fiye da yadda bai yi tunani ba. Ya yi imani da Allah, babu mai ɗorawa da cirewa bawa cuta face Ubangiji, kuma babu wani mahaluki da zai nufe ka da sharri ya same ka face abin da Ubangiji ya ƙaddaro maka. Zai ci gaba da kulawa da ‘yarsa da addu'o'in tsari, don babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji buwaye gagara misali. Da wannan ne ya sama wa kansa da matarsa nutsuwa, sun dage sosai da addu'o'in tsari. A duk lokacin da hakan ta faru da Muhibba sai dai ya yi mata addu'o'i da kuma wasu daga cikin ayatu shifa ya tofa mata a ruwa ya bata ta sha. Cikin hukuncin Allah za ta samu sauƙi. A wannan yanayin Muhibba ta gama primary school. A lokacin kuwa da ta je aji uku a karamar sakandare, dukkan siffofin sigar surarta na ya mace sun gama bayyana. Fara ce amma ba can ba, tana da tsayi daidai gwargwado, sai dai siririya ce amma ba ramammiya ba, don ko ina jikinta a cike yake, ba ta da rama. Tana da idanu masu jan hankalin dukkan wanda ta kalla da su. Akwai yalwar gashin gida sosai a fuskarta. Sirantakar dogon hancinta ya taimaka wurin sake fito da tsantsar kyawunta da kuma tsantsar kama da mahaifinta. Tana da yalwar tsayin gashi duk da ba ma'abociyar son kitso bace. Ba ta da ƙoren baki ko alama, ba muskila bace. Sannan ba ta ɗaukar raini. Akwai ta da son girma da kuma girmama dukkan wanda ta san yana ƙasanta. Ta fannin karatun addini kuwa babu laifi, ta san wasu daga cikin littattafai, ta kuma yi saukar Alƙur'ani tun kafin ta gama secondary school. Zuwa wannan lokacin samari sun fara kawo kokon barsa a gare ta. Babu wanda take kulawa a cikin su har sai idan mama ta nuna matuƙar bacin ranta. Shi ma kuma da ta fara kula su sai su ɗauke kafa ɗin. Tun mama na zargin Muhibba ke korar su har ta daina, musamman yadda Muhibba ta yi mata rantsuwa akan ba ita ke korar su ba. Don Muhibba yarinya ce mai faɗar gaskiya, ko ta yi daɗi ko aka san haka. Hakan yasa iyayenta suke da yaƙini sosai a kanta. Tana ajin ƙarshe a babbar sakandare Allah ya wa mahaifinta rasuwa sakamakon gajeriyar rashin lafiya da ya yi. Matuƙar tashin hankali sun tsinci kansu a ciki. Ina Habi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda murna, duk da ta yi ƙoƙarin ɓoye farin cikinta da damuwa, amma daga nazarinta za ka gane me ke zuciyarta. Tunda Amina ta gama ta kaba, Habi ta kunna wa Baba Yahaya wuta. Waya dole sai ya kori Amina sun bar gidan nan dan bata ga amfanin zamanta a gidan ba. Haka kuwa aka yi. Bayan an raba gado ya samu Amina da zancen barin gidan. Ta shiga damuwa sosai domin idan ta bar gidan nan bata san inda za ta je ba, tunda iyayenta ba sa raye. Yan uwanta mata kuwa kowace tana gidan aurenta. Ta nuna masa san babu inda za ta je tunda akwai haƙƙin mijinta a cikin gidan. Sai dai amsar da Yahaya ya bata ta yi mugun ɗaga mata hankali, domin cewa ya a cikin kuɗin rabon gadon su da ya ba su har da kuɗin ɓangaren da suke zaune ya saye shi ya ba su kuɗin ba sani ba, don haka gida ya zama nasa shi kaɗai. Ba don taso ba ta bar gidan ta kuma bar shi da Allah akan zaluncin da ya yi musu. A unguwar Gabas ta samu ƙaramin gida ta kama haya, sauran kuɗin ta fara sana'a da su da ɗaukar nauyin karatun Muhibba na gaba da sakandare. Dan ta gama secondary school babu tsayayyen mijin aure, mama ta siya mata JAMB ta yi jarrabawar zuwa higher institution, ta kuwa samu makin da ake buƙata. Da cuku-cuku mama ta yi mata registration da ƙyar. Hakan ya faranta wa Muhibba rai sosai domin tana matuƙar son karatu. Tana so ta ga ta yi zurfi a cikin karatu don ita yarinya ce mai saurin fahimtar abu. Duk da unguwar Gabas unguwar talakawa ce kuma tsohuwar unguwa ce, hakan bai kawo naƙasu da sana'ar kayan kolin da mama ta fara yi ba. A lokacin kuwa zawarawa suka yo kanta, sai dai fafur taki. Burinta bai wuce ta ga ta fara aurar da Muhibba ba kafin ta fara tunanin nata auren. A can masarautar jihar Benjar kuwa, daga kallon katafariyar ƙofar shiga wannan masarauta za ka shagaltu da shauƙin son ganin farfajiyar cikin masarautar da ta zama kamar gari guda saboda girma da yadda aka ƙawata wajenta. Akwai tafiya mai nisan gaske daga main gate zuwa main house na babbar masarautar. Tsaruwarta da yanayin yadda hadimanta ke kai kawo a cikinta shine babban abin da zai baka sha'awa da ɗaukar hankali. Baki ba zai iya misalta muku yadda kyawu da tsarin babbar masarautar ba. Masarautar ta zo nan ba wani arewacin Najeriya ta fuskar iya mulki da tafiyar da adalcin al'umma. Cikin sanyayyen murya da daddaɗan sauti yake rero karatun Alƙur'ani mai girma, yanda yake fitar da haruffa yanda ya kamata ya isa ya tabbatar da yanda ya saba da karatun Alƙur'ani. Bayan daddaɗan sautin muryarsa da ke fita ƙasa-ƙasa a cikin nutsuwa, ba a jin komai a rantsatsen falon sai shawagin iskar AC da ta karaɗe falon. Matuƙar haɗuwa falon yayi, ya ji rantsatsun kujeru royal blue color Sai fararen labulaye masu kyawu da ɗaukar hankali, sai lallausan farin kafet mai ratsin bula wanda ke shimfiɗe a tsakiyar babban falon da madaidaicin center table mai kyalli da ɗaukar idanu. Daga gefe da bangon hagu na falon, ƙayatattun zanen hotunan sarakunan da suka mulki sarautar garin ne har zuwa sarkin da ke mulki a yanzu, wato mai martaba Dr. Abdullahi Mus'ab, sai kuma ƙayataccen wurin da aka tanada don cin abinci, wato dining area. Yadda aka ƙayata wurin kaɗai abin ɗaukar hankali ne, matuƙa falon ya gaji da haɗuwa, tamkar za a dawwama har abada a duniya. Haka kuma Naira ta koka inda babu mai rarrashin ta. Sadakallahu lazim, abin da ya farta kenan cikin sanyin murya da samun nutsuwar zuciya. Limshe idanunsa yayi, ya ɗan ciji labbansa cikin nutsuwarsa yake saukar da ajiyar zuciya, yana kuma jin wata sabuwar nutsuwa na ɗarsuwa a cikin zuciyar tasa. A hankali ya ware idanuwansa masu ɗauke da kwarjini da haiba irin na waɗanda suka gaji sarauta. Azkar ya soma yi, ya ɗauki kusan minti 40 kafin ya kammala, ya ɗaga hannayensa baki ɗaya cikin ƙasƙantar da kai da bawa ke yi a lokacin da zai tunkari Ubangiji da buƙata, ya soma jero addu'arsa kamar yadda ya saba. Ya Allah, kai ne mai rahama mai jin ƙai, kai ne mai mulki mabuwayi. Allah ka ji kan Muhibba, ya arhamar rahimin, ka yi mata masauki da gida mai ƙololuwar daraja a cikin Jannatul Firdaus. Allah, kai ne mahalicci maƙagin kowa, kai ka halicci Muhibba, ka bani ita a matsayin mata ta farin ciki a gare ni. Ya Allah, ka karɓi abinka saboda ka fi mu santa. Allah ka ƙara bani juriya na rashin ta a gare ni, ka bani ikon cinye wannan babbar jarrabawar na fito da sakamako mafi kyawu. Ya ƙara shi addu'ar da jero manyan addu'o'i cikin khushu'i har ya kammala tare da sauke ajiyar zuciya. Cikin nutsuwa ya ɗauki agogonsa da ke kan abin sallah ya ɗaura tare da miƙewa tsaye ya soma tako zuwa inda hoton mai martaba yake. Ya kai lallausan hannunsa ya shafi hoton yana mai murmushi da kallon fuskar mahaifin nasa. Insha Allah Abba, zan ci gaba da faranta maka cikin dukkan umarninka da abin da zai saka ka farin ciki har zuwa numfashina na ƙarshe. Ya faɗa hakan cikin girmamawa tamkar yana gabansa. Nokin ɗin ƙofar da aka fara yi ne ya mayar da dubansa akan ƙofar tare da ba da umarnin shigowa. Ɗaya daga cikin hadimansa ne ya shigo cikin tsantsar girmamawa ya soma magana. Ranka ya daɗe, Gimbiya Fadila tana so a yi mata iso a gare ka. Fara'a fuskarsa ta ɗan yalwatu, ya dubi agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa da ta nuna ƙarfe 9:33 na safiya kafin ya mayar da dubansa akan hadimin tare da yi masa alama da ta shigo. Ba fa wasu daƙiƙu ba Gimbiya Fadila ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shigo falon. Murmushi suka sakar wa juna irin na 'yan uwan da suka taso da so da ƙauna da shakuwa. Allah ya taimaki Yarima kuma sarki mai jiran gado a gobe. Ina fatan ka tashi lafiya. Ta ƙara zancen tare da ƙarasowa gabansa cikin girmamawa. Murmushin gefen kumatu ya yi wanda ya da fito da zatin kamalar fuskarsa, ya dube ta tare da dafa kafaɗinta da hannayensa ya ce, na tashi lafiya ƙanwata, sai dai na fi jin daɗi ki kira ni da yaya Mus'ab fiye da wannan dogon kirarin naki. Murmushi ita ma ta yi ta dube shi ta ce, a gafarce ni yayana, babu wani sarki a goben masarautar Bendar face kai. Ta yi da maganar tana kallon fuskarsa mai cike da annuri. Cikin nazarinsa ta soma tambayarsa, Allah ya taimaki yayana, wace irin rana ce yau ta musamman a gare ka? Domin na fuskanci da farin ciki da nutsuwa ke wanzuwa a fuskarsa. Murmushi ya kuma yi ya janyo hannunta suka zauna ɗaya daga cikin rantsatsun kujerun da suka ƙawata falon. Duban fuskar yar uwar ta saye sosai ya dan girgiza kai tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, ban san farin cikin me nake yi ba Fadila, tun bayan rasuwar Muhibba ban taɓa jin nutsuwa kamar ta yau ba, ji nake yau ɗin kamar ta zama wata ta daban. Farin ciki sosai ya lulluɓe zuciyar Fadila, ta kamo lallausan hannunsa ta saka a cikin nata, ta soma magana da cewa, ina fatan samun madadin anti Muhibba shine ya haifar da wannan farin cikin. Muhibba ba ta da madadi gare ni Fadila, ita ɗaya ce tak kuma na rasa ta. Ya faɗa cikin sassanyar muryarsa tare da ɗauke idanuwansa yana cije labbansa. Shiru ne ya ɗan biyo baya kafin ta yi ƙasa da murya ta ce, ka yi haƙuri yaya. Ya ce, babu komai Fadila. Ya katse ta da amsarsa don baya son ta ci gaba da tsawaita zancen don matuƙa yana taɓa zuciyarsa. Ita ma kawar da zancen ta yi ta soma cewa, Allah ya taimake ka, na zo ne dama don na sanar da kai na shirya maka breakfast, izinin gabatar maka da shi kawai nake nema. Wannan na musamman ne domin da kaina na shirya maka shi. Da idanu ya tambaye ta gaskiyar abin da ta faɗa ba zolaya ba. Cikin murmushi ta gyaɗa kai, ƙwarai kuwa ni ce na yi yaya. Murmushi ya yi sosai ya duba agogon hannunsa kafin ya dube ta ya ce, amma kin san ƙarfe 11 nake karyawa ko? Kuma kin san idan na je gaishe da Ammi dole sai ta saka na ci wani abu. So kuke yi ku mayar da ni ɗan lukuti? Dariya sosai suka yi tare kafin ta mararece fuska ta ce, dan Allah yaya ka daure ka ci. Ammi ma ta san na haɗa maka breakfast, ba za ta matsa maka ba. Shikenan kanwata, kina shagwaba yayan nan naki da yawa fa, ya faɗa yana murmushi. Sun ɗan taɓa hira ta nishaɗi kafin ta yi masa sallama ta tafi. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani.
Tarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.